Wasu 'yan siyasa marasa tunani sun zo sun shiga abin, sun hura shi, sun haifar mana da matsala. Kawai saboda wannan sarkin wata gwamnati ce ta dawo da shi, su kuma suna wata gwamnati, don haka sun samu na yi, kawai sai suka makale. Ko kuma wasu suna da ra'ayi na gidan sarautar Alhaji Ado Bayero, su kuma waɗannan 'yan gidan Sarki Sunusi ne suka yi. Da haka kowa ya sami ya za ya taɗa kowa. Manzon Allah ya zama haka kawai, ya zama wani abu na da shi za mu raka don biyan buƙatar mu ta duniya kawai, saboda wasu suna da ɓangare, kai kana ɓangare kaza nan, a to wane yayi abu kaza. Yanzu ba uzuri a wannan abun, kawai sai a zo yanzu a dirakan. Wallahi malam, abin ya tayar min da hankali. Kuma manzon Allah sama yake da kowa. Kai, sunan manzon Allah, da harafi ɗaya daga cikin harafan sunan manzon Allah ya fi ƙarfin duniya da abin da yake cikin ta wallahi. Kuma wallahi akan harafin sunan manzon Allah guda ɗaya za mu iya ba da ran mu araha ita ku wallahi. To amma abin da ni ya tsaya min a rai, wato yaya za a yi wai armi yadda cewa wai halifa zai iya rubuta sunan manzan Allah a ƙasa ya taka? Ta yaya wannan hankali zai iya ɗauka? Ba zai yiwu ba. Kawai inda aka samu matsala, wato kuma ni dole in yi masa, ina a zuciyata kamar yadda na faɗa program, ina masa uzuri. Yanzu kamar ni sai na rubuta sunana a jikin yanzu nan da na jingina, ba ayoyin Qur'ani ba ne wannan ma mun ce a gyara ta. Kaga Nura har yanzu ba a gyara ba ko? Ina Nura yake? Rahmatan lil alamin ɗin nan. Sai na jingina, sai ni ya zo an karar da ni, a mala ya kake jingina a jikin aya alqur'ani, me ya kamata yi? Sai an mazan dago in ce kai astaghfirullah, ko ba haka ba ne? To kawai inda aka samu matsala kenan. Da kamata isharar farko shi kansa jazaba ta ɗauke shi a cire kafet ɗin. To amma inda za ka yi mai uzuri, idan bai yi wannan bayanin ba kuma na shi abin da yake ɗauke da shi na ilimi, to ai kuma waɗansu karnuka sun samu bakin haushi. Kaji kawai inda matsalolin suka haɗu. Wai suna ganin laifi ne bayanan da halifa yi, ba za a kama shi da laifi ba. Ai duk mutumin da aka tuhuma da wannan laifin mafi girma, kawai sai ya shiru, a zo a ƙone shi a kashe shi, kai mahaukacin ina ne? Yanzu Mala Ashiru abokinmu na Abuja ya faɗi wata, ba Mala Ashiru ba, Mala Aminu Sattazai na wannan Kafilatul Mahabba, ya ce to yanzu ya zami da Ahmadu Bello da yake jikin kuɗi, da kuma wane ne, da Muhammad Murtala, Murtaza dai sunan manzon Allah ne, da kuma waƙa ce. To yanzu duk ya zami da wa'annan abubuwa. Da haka in ka kalli ƙadiyya fa, ba ƙadiyya ce wai da za ka kalle ta jazaba ta ɗebe ka kawai ka je kai mata wani ɗan ƙaramin kallo saboda kana cikin ɗimuwa. To shikenan, yanzu duk yaran unguwanninmu da suke da suna mai wannan sunan suna rubuta a littafinsa na exercise, ya ake da shi sun gama a makaranta? Ko a gidanku akwai kuma sun zuba a shara. Ba haka ba ne? Dole mu yi aiki da hankali. In jazaba ta ɗebe mu, sai kuma ilimi ya mana saiti. Yanzu muka zo muka hukunta shi da wannan abun, abun zai jage za duk gidajenmu sai ya shiga wallahi. Ɗana sunansa Muhammadu Mustapha, kuma a littafinsa na makaranta kuma ni ma sunana Ibrahim, sunan annabi ne. Kuma yaran nan haka suke yayya ga wannan fallan takardar. Wani zubin in ane musu handwriting ma sai ga sunayensu ake ba su su ta rubutawa. Haka za su zo gan shi a rumfa da an tattaki.